النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم يا ‘yan uwa musulmai. Kamar bishara da muka samu jiya, to Allah ya tabbatar da wannan bishara, malam muna tare da shi. Saboda haka muna fatan na nesa, waɗanda suke nesa su matso, waɗanda kuma suke cikin gidaje, saboda haka su kasa kunne don su samu wannan fa'idoji da malam ya zo mana da shi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddara a saduwanmu da kuma samun babban bako, babban malaminmu a Sheikh Dr. Abdullah Gadon Kaya, wanda ya zo wannan gari na Kaduna tun jiya. Kuma muka ga cewa lallai ya kamata mu yi amfani da damar zuwan malam, kamar da malam ba bako ba ne a wannan masallaci, wannan ba zuwan shi na ɗaya ba ne ba kuma na biyu ba ne. Alhamdulillah, muna godiya ga malam da ya ansa wannan gayyata tamu, duk da nan gida ne, amma na san akwai gajiya sosai, in ba dan gidan ba ne kila da mun ba malam uzuri, saboda jiya kusan duk wanda yake bibiya ya san malam ya yi program har wajen 11 dare a DITV Alheri Radio. Yanzu kuma ga mu tare da shi. Muna fata Allah ya ƙara mai lafiya. Wannan ƙoƙari da ake yi, Allah ya sanya shi fi mizanil hasanat. Allah ya amshi wannan ayyuka, ya sanya sanadiyar tsiran mu ranar tashin alkiyama. Saboda haka karatun namu ba daɗewa zai yi ba, amma kuma mai muhimmanci ne na gasken gaske. Malam insha Allah cikin minti 40 zuwa 50 zai yi magana game da ni'ima mafi girma, ni'imar musulunci da imani. Ko shakka babu, wajibi ne a dinga tuna wa musulmai cewa fa Allah ya musu ni'ima, musamman a irin wannan yanayi da ake ciki. Wani yana ganin cewa a rayuwar shi gaba ɗaya babu abin da zai yi dariya ko ya murmusa. Kullum musulmi duk abin da ya rasa, to in ya tuna shi musulmi ne, ya kamata ya yi murmushi. To insha Allah, duk abin da musulmi ya rasa, in ya tuno cewa shi musulmi ne, to ya kamata ya ji daɗi kuma ya manta da dukkan wata wahala da yake ciki, saboda duk wata wahala za ta wuce. Wahalar da ba ta wucewa ita ce wahalar lahira. Allah kiyaye mu. Duk wani daɗi da ka nema ka rasa, ko da ka same shi zai wuce. Daɗin da baya wucewa shine daɗin lahira. Allah sa muna ciki. Saboda ka neman musulunci, ‘yan uwa, ita ce mafi ƙololuwar ni'ima.
Kuma wallahi duk abin da ka rasa to akwai canjinsa a gurin Allah, akwai irinsa, akwai wanda ya fi sa. Amma mutum ya rasa musulunci to babu irinsa kuma ba wanda ya fi sa. To duk abin da ka rasa, inda imanin ka na nan, musuluncin ka na nan, to har yanzu kana nan cikin ni'imomi. Har yanzu ka gode ma Allah, ka ji daɗi, kai farin ciki. Ko ka wayi gari baka da ko sisi, ko ka kwana baka ci ba, ko ka tashi baka ci ba, amma dai imaninka, musuluncinka na nan, za a kira sallah ka zo masallaci kai sallah, to wallahi kai dan gata ne. To amma ita ni'ima tana da wani sha'ani mai girma. In Allah ya ma mutum ni'ima to yana so ya gode masa. Wajibi ne maka gode ma ni'imar Allah. Suka ce an-ni'matu dhayf wa qiraha ash-shukr. Ni'ima kaman baƙuwa ce. Abin da yake tabbatar da baƙo shine a kawo mai abin ainihin tarbar baƙo. To abin da ake tarbar ni'ima da shi shine godiya. In baƙo ya zo kwana ɗaya kwana biyu ya ga babu komai a bushe, to dole kama gabansa. To haka ni'ima take. Wajibi ne ka mata da baibayi da godiya ga Allah subhanahu wataala, domin Allah ya yi alƙawarin ƙari ga wanda ya gode masa. La in shakartum la azidannakum. To malam zai mana bayani, zai mana darasi akan yaya za mu gode ma wannan ni'ima ta musulunci da imani, saboda mu tabbata akai har mu mutu. Shi musulunci addini ne da ake so in ka fara ba za ka daina ba har ka haɗu da Allah. To wannan tabbatar yana buƙatar godiya. Ita kuma godiya ba da baki kawai ake yin ta ba, ana yin ta a aikace. Saboda haka abin da zai sa Allah ya ƙara maka ni'ima ta musulunci da wata ma ni'imar wadda ba ta ainihin musuluncin ba, ta rayuwa, ta abin da kake buƙata shine godiya. Muna fata Allah ya sa mu cikin masu godiya. Saboda haka za mu saurari malam, muna fata abin da malam zai faɗa ya amfane mu duniya wallahi da lahira. Akarwakallah, bismillah.
إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukin sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Khalid ibn al-Walid a wannan gari na Kaduna, tare da 'yan uwa masu albarka, kuma a wannan lokaci mai albarka na ranar Juma'a bayan sallah asuba. Ɗan uwa Sheikh Man Nura yayi gabatarwa dangane da makasudin haɗuwar mu da abin da ake so a tattauna. Magana ce mai girman gaske kuma magana ce mai faɗi kuma babu lokaci. Yana faɗan wannan magana ina tunanin na rasa ta ina zan faro, saboda ni'imar musulunci kafa biha ni'ima, ni'imar imani babu ya ita, babu ni'imar da ta wuce ta musulunci da imani. To abubuwan suna da yawa gaskiya, ban sani ba, sai dai mu ɗan fuski abin da za mu fuska. Zan fara da gaba ɗaya, in lokaci ya bani dama in ƙara gaba, in bai bada dama ba kuma sai ku yi haƙuri da abin da ya samu. Na yi ta tunanin me ya kamata na fara bayani akan ni'imar da Allah ya mana na musulunci.
Sai na ce barin ɗauki wani abun da yake da alaƙa da rayuwarmu da yau da gobe kuma muke mantawa da shi. Abu na farko dai sananne ne, duk mutumin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe shi da rashin imani, yake rayuwa a wannan duniyar ba shi da imani, ma'ana ba musulmi ba, to bai ci sa'a zuwa duniya ba. Kuma tsohuwarsa ta yi naƙuda ta wahala ba biyan buƙata. Don babu asarar da ta wuce mutum ya rayu a wannan duniya ya mutu kuma Allah ya ƙona shi. To idan kaga kuma baka shiga wuta ba, Allah ya tsare ka daga wuta, to dole sai ka yi musulunci, kuma dole sai kana da imani. Alamar wani ba ɗan wuta ba ne, to yana musulunci yana imani. Kuma a kowane zamani kuma ƙarƙashin kowane annabi ya zo, dole sai an samu al'islam, sai an samu al'iman. Kayan da ake shiga aljanna kenan. Sannan duk wanda kaga ya shiga wuta, to ya kauce waɗannan abubuwa ne guda biyu. Bai yi imani ba, bai yi musulunci ba, bai yi musulunci ba, bai yi imani ba. Abu na biyu, zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine jigo na kasancewar mu musulmi. Dan da ba dan ya zo ya yi mana da'awa ya karantar da mu ba, to da muna layin maguzawa da masu bautar rana, masu bautar wuta, masu bautar itatuwa. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah yayi baiwa ga mu'minai masu imani yayin da ya aiko musu manzo daga cikinsu, yana karantar da su littafin Allah Alƙur'ani, yana koyar da su sunna mai sharhin Alƙur'ani da bayanin me yake ɗauke a cikin Alƙur'ani. Ƙur'ani ya ce da kafin zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam fi dalalin mubin, suna cikin ɓata wadda take mabayyaniya. Ashe yana daga cikin ni'ima ta musulunci da ya turo mana annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗakar da mu. Hadisi cikin Sahih Bukhari ya tabbata, manzo Allah ya ce tsakanina ni da ku kamar mutum ne ya zo ya hura wuta, ƙwari suka zo suka biyo wannan haske suna ta faɗawa cikin wannan wuta. Haske ne amma su suna bin su samu hasken sai su faɗa sai su ƙone. Yace ina ta koran ku, kar ku shiga wuta, kar ku faɗa, ina ta hana ku, ina ta hana ku, ina ta hana ku, kar ku shiga wuta. Wa ana akhidun bi hujazikum, ina riƙe ainihin wato ƙugunku da lawurjanku da madaurin wandonku, kar ku halaka, saboda na zo muku da al-islam, na zo muku da musulunci. Ɗan uwana musulmi, da Allah ya turo mana annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi bayani akan wannan shari'a da harshe mai sauƙin fahimta da yare da yayi bayani duniya ta fahimta, kuma sai ya nuna mana cewa muna da wani maƙiyi, aduwi ladudi, shaiɗan, wanda shi kuma yayi alƙawari sai ya haramta mana wannan ni'imar. Ai an ce maka ni'ima to daɗi ne ai. To akwai wani kuma wanda yake yana nan shi kuma sai ya haramta maka, shi kuma burinsa ka shiga wuta. Abinda annabi ya zo da shi, abinda Qur'ani ya zo da shi, ya hana ka ka bi, ya hana ka kai aiki da shi, ya sa ka ka bi son zuciyarka, ka bi ra'ayinka, ka mutu kuma ka yi da na sani. Kuma ya zo ya ce maka me yasa ka bi shi?
Dan me yasa zaka yi masa, zaka yi mai biyayya? Dole ya maka? Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhiyya inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Wannan huduba ce tsohon najadu shedan zai tashi yayi a mumbarin sa ranar tashi alkiyama. Qur'ani ne ya faɗa, yayin da aka kammala komai shedan zai tashi ya tsaya ya ce jama'a duniya, inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq, Allah fa ya muku alƙawari na gaskiya, ba ya ce muku bi shi a duniya ba, ba an kawo muku Qur'ani ba, ya muku alƙawarin gaskiya, in kun bi kun bi. Yace ni kuma shedan na muku alƙawari, na saba muku alƙawari, ba muku tilas ba, ba a dole na jawo ku ba, kar ku zarge ni, ku zargi kawukanku, ranar nadama kenan. Kuma ni na kafircewa duk, na butulcewa duk abin da kuka haɗa ni da Allah da shi, kuka ƙi ku bi Allah kuka zo ka bi ni, ko kuka zo kuka haɗa biyayya ta da Allah, to ni ba ni ba ku yau. Wai shedan ne yake nuna wa Allah, wai yana so ya gaya wa Allah wai yau a kiyama wai ba ruwansa da mutane. Ka manta da baiwar da Allah ya maka, ka kama halakakke mai halakarwa shine shedan. Daga cikin nemomi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana, ya mana ni'imar in mun yi laifi mu tuba. Babban abin da yake haramta wa ɗan adam ya fa'idantu da ni'imar musulunci shine laifi da sabon Allah da zunubi. Na'am, duk wanda ya mutu yana cin ma'asiya, yana sabon Allah, wuta zai shiga, kaga bai fa'idanta da ni'imar Allah ta musulunci ba da imani ba. Kuma duk wanda ka gan shi a cikin wutar jahannama to zunubi ne ya kai shi. Kenan babban abin da za mu iya bawa wannan ni'imar da Allah ya mana kariya kar ta haramta gare mu shine mu yawaita istighfari da tuba. Wanda wannan ita ce gaba ta farko cikin ni'imomin da zan yi bayani a kansu idan lokaci ya bani dama. Abin da ake nufi da istighfari wato daga kalmar ghafara ne, kalmar al-ghufran da al-maghfira ana nufin wato Allah ya tsare bawa, an yasuna Allah al-abda, Allah ya kare bawa min an yamassahu al-azab, kada azaba ta shafe shi. Shi yasa Allah aka sifanta shi da cewa wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Ni laghaffar, ni mai gafara ne. Mai gafara? Gafara da Hausa ake faɗa, amma abin da ake nufi da gafara, ni mai hana bawa ne ya shiga wuta. In baka gane ba, ni mai suturce bawa ne, mai rufawa bawa asiri ne, ba zan tona masa asiri ba a kiyama a ga aibunsa, sai in lulluɓe zunubinsa sai shiga aljanna. In an ce astaghfirullah astaghfirullah, kun san abin da yake nufi? Ya Allah ka rufa min asiri, Allah ka ɓoye laifina, ka ɓoye laifina. Ai asali malamai suka ce ai shi laifin naka yana da ai duk wanda ya aikata saban Allah in ya je kiyama ai akwai laifin yana nan. Amma me amfanin istighfari? Me ma'anar Allah mai gafara ne? Mai ɓoye laifin ne. Sai Allah ya ɓoye, sai ya rufe, sai ya lulluɓe shi, ba za a gan shi ba, sai Allah ya ce mala'iku kai shi aljanna. Amma asalin laifin yana nan ai. Lilli shine ma'ana al-ghafur, shine al-ghufran, shine as-satr. Ba shi yasa Bahaushe yake ce Allah kai mana sutura ba. Allah kai mana sutura, mun yi laifi tabbas, ka ɓoye mana laifuffukan mu, ka sa mu aljanna, ka kau da kai, kar ka waiwaice abubuwan da muka yi. Shine abin da ake nufi da istighfari. Da haka shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu yawo kansa wannan suna na ainihin wato a gafara Ma'ana mai suturce zunubi ya sa mutane a cikin aljanna. Kuma ana neman wannan gafara ne a bil fi'li wal maqal, ko dai mutum ya aikace ko kuma ya faɗa a baki. Kalmar al-ghafuru da al-ghaffaru da al-ghafiru, al-ghafuru, al-ghaffaru, al-ghafiru, duk min asma'illahi tabaraka wa ta'ala ne al-husna. Abin da ake nufi as-satiru lidhunubi, al-ghafuru, al-ghaffaru, al-ghafiru, mai suturcewa, mai ɓoyewa zunubin bayansa, al-mutajawizu an khatayahum wa dhunubin, mai kauda kai, mai afuwa dangane da laifuffukansu da zunubinsu. Imam al-Ghazali yake cewa al-Ghaffaru huwa alladhi azhara al-jamila wa satara al-qabiha. In an ce Allah al-Ghaffaru shine mai bayyana abu mai kyau ya ɓoye mummuna. Allah yana bayyana afuwarsa a kiyama, mummunan da kai kuma sai ya lulluɓe, sai ya rufe maka. Kuma ya ce az-zunubu min jumlatil qaba'ih, laifuffuka suna cikin munanan abubuwa da bawa yake zuwa haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala, shi kuma Allah sai ya suturce masa. Imam al-Khattabi Allah ya masa rahama ya ce al-Ghaffaru huwa alladhi yaghfiru dhunuba ibadihi, mai gafara Allah al-Ghaffaru shine mai yafe zunubin bayin shi marratan ba'da marra. Allahu akbar. Yau ya yafe, gobe ya yafe, ka daɗa yi, ka nemi afuwa, i daɗa yafewa, ka daɗa yi, ka nemi afuwa, i yafe. Ya zo a hadisi sahihi, manzo Allah yana cewa, Allah yana faɗa cewa ya ku bayina, da ba dan a ce za ku zo ku yi laifi ku tuba, ku daɗa yin laifi ku tuba ba, ku daɗa yin laifi ku tuba ba, da ba dan kuna yin haka ba, da na tayar da ku gaba ɗaya, na sallame ku, na tafiyar da ku, ku tafi, in kawo wasu bayin nawa da za su yi laifi su tuba, su yi laifi su tuba. Saboda duk wanda ya yi laifi sai ya tuna Allah sai ya tuba, to ya yarda akwai Allah kenan ai. Da ka duba wata ni'ima da Allah ya mana, mu yi laifin kuma ya ce mu tuba, kuma ya karɓi tuban. Ba wai ya ce in kun yi laifi ba ruwana da ku ba, a'a, in shaidan ya cuce ku, in shaidan ya zalunce ku, in shaidan ya yaudare ku, in kuka yi laifi to ku dawo wajena, ni kuma zan yafe muku laifuffukan da kuka aikata. ‘Yan wana, kalmar istighfari wato wani abu ne mai muhimmancin da ɗan adam ya kamata ya gane cewa bai kamata ya rabu da shi ba. Yana cikin ni'imar da Allah ya mana ta wannan addinin musulunci, ya liƙe mu da istighfari da tuba koyaushe. Kuma ɗan adam dole ne in dai zai rayu min tabi'atihi an ya'si Allah. Ɗabi'ar mutum wallahi sai ya saba Allah. Malam babanmu annabi Adam ai shine farkon halitta. Kaga Allah fa da hannunsa ya halicci annabi Adam. Ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al'alina. Ya iblis, me ya hana ka kai sujada wa abin da na halitta da hannayena da suka dace da Allah Tabaraka wa ta'ala? Ka duba karewa, amma sai da ya saba wa Allah. Dan a nuna maka ɗabi'ar ɗan adam ne yayi laifi, shi kuma ɗabi'ar Allah ne yafe in an nemi afuwarsa. Ya sa shi a gidan aljanna, ya masa duk gata, ya kafa mai dokoki. Annabi Adamu alaihi salam babanmu ya halitta masa matarsa, ya ce ka zo ka yi rayuwa da iyali don ka ji daɗi. Ya ce amma kar kai kaza, kar kai kaza, kar kai kaza. Ga shaidan kuma yana gefensa. Allah ya ba da umarni, shaidan kuma ya zo yana yaudara. Tun farkon duniya dama haka ake. Ya zo ya bi annabi Adam, ya ce da shi kaga abin da ya sa Ubangiji ya ce kar ka taɓa wannan bishiya da kai da matarka, wala taqrabu hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Ai Allah baya so ku dawwama ne a wannan gidan. Kaga wannan ni'ima, kaga wannan jin daɗi, kaga wannan morewa, kaga wannan kaza da Allah ya ce kar ka taɓa, so yake yi ya kore ka a nan. Da haka in kana so ka dawwama a cikin wannan ni'imar, ka ci bishiyar da Allah ya ce kar ka ci, ka ci kawai. Saboda wata bishiya ce wannan idan aka ci aka taɓa ta, to ba za a taɓa fita daga nan gidan ba. Shi kuma annabi Adam ga yanzu wannan ni'imar a ce an fidda shi, sai ya manta cewa ai shedan ne. Ha? Shi yasa aka ce da shi al-insan, ai summiya al-insanu insanan likathrati nisyanihi.
An ce da mutum ɗan adam saboda kalmar mantuwa, al-insan, nisyan, ya manta. Ka duba shaidan yadda ya yaudare shi malam. Yace in ka ci wannan kai da barin nan har abada ba za ka bar nan ba, in ko baka ci ba wata rana sai Allah ya kore ka anan. Yace ina ƙauna so in nuna muku ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, bishiyar da in an ci za a dawama a wannan gidan da kuma mulkin da ba zai tsufa ba, za ka yi ta sarauta, za ka yi ta mulki. Annabi Adam ya ce yana so. Yace to ka ci bishiyar. Shi kuma Allah a can ya ce wala taqraba hadhihi shajara, kar ku kusanci wannan bishiya da kai da matarka. Qur'ani ya ce fadallahuma bi ghurur falamma zaqa ash-shajarata badat lahumā sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna wa nadahuma rabbuhuma an alam anhakuma an tilkuma ash-shajara wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Yace ka ci bishiyar, inji shaytan. Kawai annabi Adam ya je taba bishiya, Allah kuma ya hana. Ya rude shi, shaytan ya ruda annabi Adam. To wannan rudin Allah ya riga ya gaya mana cewa akwai wani wanda zai ruɗe ku ya halakar da ku, ya hana ku sallah, ya hana ku zuwa sallah, ya hana ku ilimi, ya hana ku neman ilimi, ya hana ku bautar Allah, ya hana ku ibada. Yana nan yana bin ku. Ai ta kiran ku ku zo ku bi Allah, shi kuma yana cewa kar ku bi, kar ku bi, kar ku bi. Yana taba bishiyar nan ya ce ya Adam, alam anhakuma an tilkuma shajara, ban hana ku ba da kai da matarka Hawwa'u kar ku taba wannan bishiya, ban hana ku ba. Wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin, ban kuma gaya muku cewa shaytan maƙiyi ne gare ku mabayyanin kiyayya ba, ban gaya muku ba inji Allah. To wallahi haka za a gaya wa bawa a kiyama ranar tashin alkiyama. Ban ce kar kai kaza ba, ban ce ku bari ba, ban ce ku bi ni ba, ban ce ku yi min da'a ba, kuka yi ku bi ni kuka je kuka bi wani ba. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Annabi Adam da shi da Nana Hawwa suka ce ya Ubangiji zalamna anfusana, wannan shine istighfarin ai, mun zalunci kawukanmu. Wa in lam taghfir lana, idan baka yafe mana ba ya Allah kai ne al-ghaffaru, in baka ji tausayin mu ka ji kanmu ba, wallahi za mu kasance cikin waɗanda suka yi hasara. Don haka idan baka yi istighfari ba, in baka nemi Allah ya yafe ma laifukan ba, na rantse maka da Allah sai ka zama cikin wanda suka yi hasara. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, ya ayyuhan nas tubu ila Allah wastaghfiruh, ya ku mutane ku tuba zuwa ga Allah ku nemi gafararsa, fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra. Yace kullum sai na istighfari guda 100 a rana. Yau ni da kai ƙwaya ukun da ake bayan sallah azhar, la'asar, magariba, isha'i ba ma iya yi. Mutum nawa ne suke iya zama a masallaci su yi istighfari? Amma mutum nawa ne suke ɗaukan waya su yi ta chatting na awa 2, awa 3? Shedan bai zai bar mu ba. Yau wannan abar da ita muke kwanciya, sai dai mutum yana yin wayar ta faɗi, matarsa ta ɗauke masa in mai kula ce, in ita ma tarkace ne shikenan a tafi aiki. Ta cinye mana lokaci, a gaggauce muke, ba ma iya aikin alheri. Laifuffuka ku da zunubi da muke aikatawa dare da rana, kana wayar gari a cikin ɗakin kama malam, a cikin ɗaki malam, wannan abu kaga wannan abu kaga wannan, kaga iya masifa, kaga wannan wayar da kake gani masifar da ke cikin ta Allah ya bar wa kansa ni wallahi. Ina maka rantsuwa da Allah ɗaya, in ba kai da gaske ba wannan sai ta zama sababin shigar ka wuta. Dan wani abu ne da ake saban Allah da shi a ɓoye ba sani ba, abin da babu a cikin nan gurin. Ƙarya ne, zalunci ne, yaɗa ƙarya ne, kallon fasadi ne. Malam idanuwanmu duk sun mutu saboda tsabar kallon wannan abun, kuma kallon sabo ba kallon Qur'ani ba. An yi wani bincike malam shekarun baya da babu wannan wayar, an fi yawan karanta Qur'ani, an fi yawan buɗe Qur'ani. Yanzu malam Qur'anai a masallatai ƙura suke, to ba lokacin karanta su, duk kowa ya zo wayarsa ƙyat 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 yana jiran liman. Da kuwa in an zo masallaci Qur'ani ake buɗe, yanzu ba a karanta Qur'ani da yawa, ba a karanta. Mai ƙoƙari ne ma zai sa Qur'anin a cikin wayarsa ya dan buɗe yana dubawa. Da haka Qur'anai sun yi kwantai.
A gidaje fa, in za mu ci abinci waya, in za mu kwanta bacci waya. Na rantse da Allah, har a makabarta ana binne mutum mamaci, mutane suna chatting a waya. Ana tsaye fa, gawa ake sawa, amma wallahi mutane ba za su iya haƙura ba. Hudubar juma'a, bincike yanzu ya tabbatar mutane da yawa, liman yana hudubar juma'a yana ihu ayyuhan nas, suna danna waya. Ba da kai suke ba, ba sa sauraron kaliman. Abin tambaye, me kake dubawa ciki? Matan da kake gani da tsiraici, kan Allah ya maka, akwai wani alƙawari da kai da mala'ika ne ce an yafe maka? Za ka iya irga mata nawa za ka gani tsirara? Ƙirjin mata nawa kake gani? Bayan mata nawa kake gani? Fuskar mata nawa kake gani? Wasu ma suna fitowa da sunan wani abu suke tauji shi, tallata kansu suke, zunubi kan zunubi, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da raye-raye guda nawa kake ji? To ka haɗa kuma istighfarin ka guda nawa? Da yawan leƙa wayarka a rana da yawan istighfarin ka, wanne yafi yawa? Akwai tashi hankali, akwai fa mushkila. Da ka mutuba mu nemi afuwar Allah. Fudayl ibn Iyad yake cewa, ya ce akwai halin da mutane suke shiri su ta istighfari kuma ba sa daina zunubin. Ba an ce a istighfari ba, eh an ce ayi, yana yi, yana yi, yana yi, amma ba zai daina ba. To abin da ake so, ka bar zunubin, sai in shaidan ya yaudare ka, ka dada koma sai ka dada yi. Yace istighfarun bila iqla'in an dhanbi taubatul kadhabina, inji Fudail ibn Iyad. Mutum ya ta istighfari baya daina zunubi, yaudara Allah ne. Yana zina yana astaghfirullah, astaghfirullah, yana zina kuma, yana sata kuma yana astaghfirullah, astaghfirullah, yana ƙarya kuma yana astaghfirullah, astaghfirullah. Taubatul kadhabina, wannan tubar maƙaryata kenan, marasa gaskiya. Ɗaya daga cikin salaf magabata na ƙwarai ya ce istighfaruna yahtaju ila istighfarin, yin istighfarin mu na yau shi kansa yana buƙatar istighfari. Yace duk abin da mutum yayi na zunubi, in dai yana istighfarin kuma yana ci gaba da zunubin, kamar yana yaudara Allah ne. Ba ka ce dai a tuba, to muna yi, muna saban kuma muna yi, muna saban kuma muna yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu istighfari masu imani ne, kamar yadda Allah ya sifanta annabawan Allah, Allah ya musu rahama da tuba. Ba wani mutum da yake da daraja irin annabi. Na gaya muku daga cikin nemomin da Allah ya mana na musulunci, Allah ya ba mu annabawa. Bari in buga mana misali da annabi guda, Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, Abul anbiya. Ya gamu da baban shi wanda yake mai bautar gunki ne, mushriki, Azara. Wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wa liyakuna minal muqinin. Yanzu kai babana zaka riƙi gumaka su ne abin bautarka, ka bar Allah? Wannan annabi ne yake wa'azi wa mahaifin shi, ina umartar sa ya tuba. Ya abati la ta'budi shaytan, ya babana kar ka bauta shaytan. Ya abati, ya babana, inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ilimi ya zo mini, annabta ta zo mini, abin da Allah bai baka ba kai ni ya bani, ka bi ni in shiryar da kai hanya wacce take ta daidai. Dan nan yayi ta wa'azi, yayi ta wa'azi wa uban shi, amma da ƙarshe baban Annabi Ibrahim abin da ya ce da shi, la illam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. In baka daina yi min wannan wa'azi ba, in baka daina min wannan magana ba, sai na jefe ka, sai na ban san me zan fassara ba, sai na ka san iya wulakanci mutum ya ce zan jefe ka, ya kashe ka, ya dake ka da sauƙi, amma ya kashe ka da jifa, ya ce to zan jefe ka. Baban Annabi Ibrahim yake ga Annabi Ibrahim ya ba shi alheri, shi kuma ya yi muƙabala bil isa'a, ya tallata masa alheri ya tuba, shi kuma ya mai sakayya da jifa. Mai Annabi Ibrahim ya ce da shi, qala salamun alai sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Aminci ya tabbata gare ka ya babana, Kaga bai yi zuciya ba. Dole in ana magana da manya sai an yi ladabi, dole kuma sai an yi haƙuri. Ko da Allah ya jarabe ka da baba fanɗararre ko tsohuwa mahaifiya fanɗararriya ko kuma ɗan uwa fanɗararre, sai an yi haƙuri. Ya ce amma duk da abin da ka gaya mun, ni kuma zan neman maka gafara. Kaga ashe duk laifin da mutum yayi, abin da ake so a nemi gafara daga Ubangiji. Sastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu. Yace inna Ibrahim la'awwahun halim. Wani dan lokaci ne gajere Allah ya bashi dama ya ainihin nemi gafara da istighfari wa mahaifinshi, yayin da Allah ya bayyana masa cewa maƙiyin Allah ne, ya barranta gare shi. Ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Yan uwana musulmi, ina daɗa tunatar da mu cewa daga cikin manufofi ne wannan istighfari, tuba, shine dan mu samu kusanci zuwa ga Allah. Allah ya ni'imta mu, in mun yi nesa da shi, ga abin da za mu kuso da shi. Malamai magabata sun yi ta magana akan wannan istighfari cewa babban ni'ima ce gare mu da Allah ya ba mu. Shi yasa manzon Allah ya ce ku yi ta yi kullum, tubu ila Allah wastaghfiruh, ku tuba zuwa ga Allah ku nemi gafara, qabla an tatlu ash-shamsu min maghribiha, kafin rana ta fito daga mafadarta. Ku tuba, ku tuba kafin rana ta fito daga yamma. Yau rana tana fitowa ta gabar, jiya ma haka, shekaran jiya ma haka, gobe jibi gata ba mu sani ba. Idan Allah ya daina karɓan tuban bayi, sai ya ce wa rana ta fito ta yamma. Idan ta fito ta yamma, ta toshe, ta dode ƙofar tuban. Annabi ya ce kuma za ku tuba zuwa ga Allah kafin rana ta fito ta yamma. Ya ce saboda a rana ɗaya ina neman gafara a wajen Allah sau 100. Sahabbai suka ce wallahi in mun zauna a majalisi muna zaune kan sai dai mu ji manzo Allah na astaghfirullah, da an yi magana astaghfirullah, da ana abu na astaghfirullah. Suka ce wallahi kafin a tashi a wuri ɗaya sai mu irga masa istighfari wajen 70. Ar-Rabi' ibn Husayn yake cewa tadarru ila rabbikum wad'uhu fi raha, ku kankan da kai zuwa ga Ubangijinku, ku roƙe shi lokacin da kuke cikin wadata. Fa inna Allah ta'ala qala man da'ani fi rakha'i ajabtuhu fi shidda. Duk wanda ya kira ni a cikin yalwa, kana cikin lafiya raha, kana cikin arziki raha, kana cikin mulki raha, kana cikin ilimi raha, kana cikin dama da ka samu, roki Allah kai istighfari ka tuba. Ni kuma in ji Allah ya ce zan tuna da kai lokacin da kake cikin kunci. Wa man sa'alani, duk wanda ya tambaye ni, a'taitu, zan bashi. Wa man tawada li rafatuhu, wanda ya kankan da kai zuwa gare ni kuma sai na daga shi da Allah. Wa man tafarraga li rahimtuhu, wanda ya bani lokaci dan ni ya zauna yana neman afuwata, ni kuma zan ji kansa. Wa man istaghfarani ghafartu lah, duk wanda ya nemi gafarata kuma sai na gafarta masa. Abu na ƙarshe da nake so in rufe mana da shi, a kwance na biyun ƙarshe, akwai wasu lafuza da aka zaba mana mu yi amfani da su wajen istighfari. Daga cikin su akwai rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, wannan nau'i ne na istighfari. Akwai astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum wa atubu ilayh, wannan ma nau'i ne istighfari ne na biyu. Akwai astaghfirullah wa atubu ilayh, kawai astaghfirullah wa atubu ilayh. Akwai sayyidul istighfar na huɗu, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Duka wannan riwayar Bukhari ne da Muslim. Wannan riwayar ta Imam Muslim ce, riwayar Sayyidul Istighfar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan wannan Sayyidul Istighfar. Duk wanda ya karanta wannan Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta da safe, Allah ya kaddara masa mutuwa a wannan safiyar kafin yini, to dan aljanna ne. Duk wanda ya karanta sayyidul istighfari da yamma, Allah ya rubuta masa mutuwa da wannan yammaci, shi ma ana yi masa albishir cewa dan aljanna ne. Me kake nema wata ni'ima sama da wannan? Kalma ce zaka faɗe ta a cikin minti 1, minti 2. Kalmomi ne zaka faɗe cikin minti 1, minti 2. Kullum in kana yi da safe da yamma, da safe da yamma, to dole ai zaka mutu ko da safe ne ko da yamma. To kudan aljanna ne kai. Akwai ni'imar da ta wuce wannan? Amma abin da zai baka bakin ciki, yaran mu yan firamare, yan nazari ba san su ba, ba a koya musu, babu wani a makarantar boko, ba sai da istighfari. Inda kake kai yaro in kana kashe 100,000 kaza, ba koya masa wannan ba. A assembly yara ba sa karanta, sai kaɗan a cikin makarantunmu. Amma abin da ake so yara su yi kullum sai an koya musu national anthem, wane ne ɗin Najeriya, kullum sai sun yi. Amma abin da za su samu gafarar Ubangiji, Bature ya gama da mu, ba za a koya musu ba. To tunda ba koya musu ba inda ka biya kuɗi, to kai ka koya musu a gidanka. Ka rubuta shi. Na gaya wani mutum na ce samu falon gidanka da ƙofar fita gidanka, ka rubuta sayyidul istighfarin nan. Ko baka ce sa haddace ba, kullun yaro in yazo zai fita sai ya gan shi. Da shi da addu'ar fita daga gida da addu'ar shigowa. Tunda masifar ta kai ga yanzu ba za mu iya yi ba, sai mu rubuta, duk da yaro zai shigo zai gani, kai ma za ka gani, za ka gani. Wallahi annabi ya ce duk wanda ya wannan ya tuba ya mutu a ranar dan aljanna ne. Ina jin ba mu da wata riba da ta wuce mu dora ƴaƴanmu akan aqida ta ƙwarai. A ƴan uwana musulmi, abu na ƙarshe, akwai abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu kula da su akan istighfari. Akwai istighfari na mala'iku, akwai istighfari na annabawa, akwai istighfari na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duka wannan lokaci ba zai bari mu bayani ba. Abu na ƙarshe da za mu shine mu sani cewa istighfari amsa kiran Allah ne. Duk wanda istighfari ya tuba, to ya yadda Allah ya masa ni'ima ta cewa yi laifi ya tuba. Kuma duk wanda kaga ya shiga aljanna to yayi istighfari ne. Duk wanda kaga ya shiga wuta to ya bari zunubi ya taru masa, bai nemi afuwar Allah ba ne. Shi yasa annabi ya liƙe mu akan kana gama sallar farilla abin da zaka fara yi astaghfirullah, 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 wai dan kada ka sha'afa. Abun mamaki, kayi sallah, kayi fatiha, kayi ruku'i, kayi sujjada, kayi tahiyya, kayi kaza, amma dan a nuna maka muhimmancin istighfari, kana idan da sallar farilla sai kayi astaghfirullah guda uku dan kar ka sha'afa. Allah tabaraka ta'ala ya umarci bayansa da su rinka istighfari, kuma ya kwadaitar da su su rinka yi, kuma ya rattaba lada mai girman gaske da kyauta mai yawan gaske ga wanda ya aikata wannan aiki da aka ce. Allah ya ce inna Allaha inna wa'adallahi haqqun, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne, wannan ba mu da shakka akai. Wastaghfir li dhanbika wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba wastaghfirillah inna Allaha kana ghafurar rahima wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Duka wannan ayoyi ne na Alkur'ani mai girma da Allah madaukin sarki ya kwadaitar da mu mu tuba, mu tuba, mu tuba. A cikin hadisin Imam Abu Huraira, riwaya ingantacciya, riwayar Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzilu rabbuna, Ubangijinmu yana sauka kulla laila, duk dare, har wannan daren da ya gabata, ila sama'id duniya, zuwa wannan sama din, haisu yabqa sulusul layl al-akhir, lokacin da dare ya zama 1/3 dare ne na ƙarshe saura. Allah yana cewa man yad'uni fa astajiba la, Waye zai roƙe ni in amsa masa? Man yas'aluni fa u'tiya. Waye zai tambaye ni in bashi? Man yastaghfiruni fa aghfira la. Waye zai nemi gafara ta ni kuma in yafe mai? Kullum sai Allah ya sako wannan sama. Kullum ya ce wa zai nemi gafara in gafarta masa. Yanzu dan Allah sai an ce ka tuba. Yanzu sai an maka wa'azi an ce ka nemi afuwar Allah. Allah ya faɗa wa bawa ya ce yabna Adam law balagat dhunubuka anana as-sama'i thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Ya kai dan Adam, da a ce zunubinka zai kai tsakanin sama da ƙasa ko tsakanin sammai, tsabar yawan zunubinka tsakanin sama da sama tafiyar shekara 500 ne. Yace wallahi idan ka nemi gafarata wallahi zan gafarta maka. Yan uwana, istighfari da shine sababin samun arziki. Wanda yake so ya samu rabauta da arziki yayi istighfari. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Duk waɗannan sababbai ne na samun arziki. Allah ya fara cewa ku nemi gafarar Ubangijinku zai ba ku ruwa. In kuka rasa ruwa, ruwa ba arziki ba ne, ruwa ba alheri ba ne, shuka ba alheri ba ne, ƴaƴa ba arziki ba ne, ba alheri ba ne. To wallahi da istighfari Allah yake ba ku waɗannan ƴaƴa, ya ba ku ruwan sama mai albarka. Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum, ya qaumi astaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, thumma tubu ilai, ku nemi ku tuba zuwa gare shi, yursilis samaa alaikum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Wannan duka dalili ne samun amfani da kuma ainihin wato komawa zuwa ga Allah da cin moriyar rayuwar. Abu na ƙarshe ya koyan uwana, babu ni'imar da ta wuce mana mu yi laifi kuma mu koma mu tuba kafin mu mutu kuma ya yafe mana. Ku rubuta wannan, ɗaya ne daga cikin ni'imomin Allah na musulunci da ya yi mana bayan turo mana annabi. To kuma ya ce mu yi wannan addinin duk da akwai shaiɗan, to kuma idan mun yi laifi in muka nemi Allah ya yafe mana sai kuma ya yafe mana. Da haka ina muku wasiya ga wannan masallaci na Khalid ibn al-Walid a wannan gari na Kaduna, cikin wurin da za mu ɗauka daga ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine istighfari. Kun ga halin da muke ciki a Najeriya? Kun ga matsin da muke ciki? Kun ga kuncin da muke ciki? Kun ga bala'in da muke ciki? Kun ga yunwa, kun ga talauci, kun ga damuwa, kun ga zalunci, kun ga rashin tsaro, kun ga, kun ga, kun ga, kun ga. Ba sai na muku bayani ba. Wallahi law annana za mu riƙe istighfari da mun samu sauƙi, da mun yadda mu tuba akan laifin fukan da muka yi, da mun samu sauƙi, da mun samu sa'ida. Kuma iya abin da malamai za su gaya muku shine, in kuna so ku samu waraka, in kuna so ku samu sauƙi, to ku koma zuwa ga Allah ta hanyar tuba gare shi. Wallahi idan 'yan Najeriya ba su yi istighfari suka tuba zuwa ga Allah ba, to sun yaudari kansu, kuma wahala kam ana nan ana ciki ana tafafatawa. Bai kamata mu masu imani mu bi layin waɗanda suke marasa imani ba. Mu muna da addini, mu muna da shari'a, mu muna da musulunci. Mu tuba, manyan mu su tuba, ƙananan mu su tuba, malaman mu su tuba, samarin mu su tuba, ƴan matan mu su tuba, abin da muke na saba wa Allah mu tuba dan mu samu sauƙi. Amma matuƙar ba mu tuba ba mu koma ga Allah ba, to haka abu zai ta ninkuwa, ana ta wahala muna ta mutuwa, ana ta wahala muna ta mutuwa, muna Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, kuma Allah bai ji mu ba, saboda mu ma ba mu nemi afuwar laifin da muke masa ba. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne kuskure ko tutuba harshe ina neman Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, ya saka ma malam tsayi kan wannan balagatun da ya gabatar cikin lokaci kankani. Kuma malam ya ɗauko ainihin karatun daga sama, kuma ya yi magana akan abin da yake shine maganin duk wata matsala. Kuma cikin ni'imomin musulunci sai ya zaɓi ni'ima mafi ƙololuwa, shine ni'imar ka tuba Kai laifi a ce ka tuba. Inda a ce duk wanda ya saba ma Allah sai wuta, ina ga kowa dan wuta ne, Allah kiyaye mu. Amma sai Allah ya ba da dama, shi Allah Ghaffar ne, in za ka yi laifi su dubu ka tuba zai ce ya amsa. Yan uwa, istighfar nan ba sai da shi ake ba, ba data ba ne ko? Bale mutum ya ce bai da kuɗin sayan data. Kyauta ake yin istighfari. Kuma wallahi kamar yadda malam ya faɗa, idan su sauran mutane ba su yi istighfari ba, kai kaɗai ka fara ka gani. Inda Allah zai taimake ka a ce kullum za ka yi istighfari 1000, ba wai irgawa za ka yi ba, wallahi sai kaga canji. Allah cewa ma kana lahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana lahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai taɓa mabayi azaba ba matuƙar suna istighfari. To ba za ka taɓa shan wahala ba matuƙar kana istighfari. Wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan. Allah ya yi alƙawarin cewa ku yi istighfari zai jiyar da ku daɗi daɗi mai kyau. Saboda mu nace ma istighfari. Abu na ƙarshe yan uwa, kada mu zama marasa sa'a. Mara sa'a shine wanda za a tallata mai abu mai gwaɓi kuma yana matuƙar buƙatar shi amma ya kasa. Kamar da ce astaghfirullah, nawa zaka bayar? Kyauta ne ko? Kawai da zaka dage ne kai shi da kyau, kuka ce astaghfirullah ko astaghfirullah, sa'a astaghfirullah kai da kyau, kyauta ake yin sa. Amma wallahi alkhairan duniya da lahira kakkaf ɗinsu suna cikin istighfari. Kuma in kana so ka gane kana da sa'a ko baka da sa'a, to ka kalli yaya harshen ka yake da istighfari. In dai kana istighfari to kai dan aljanna. In dai wani malami ya ce in dai kaga kana istighfari to Allah ba zai ma azaba ba, domin inda Allah yana nufin ya ma azaba ba zai baka kai istighfari ba. Sai ya daura harshen mutum ai ta wa'azi yana girgida kai, amma da an tashi sai ya manta. Allah kiyaye mu. Malam ya ce in dai ka kana istighfari to tunda Allah ya saki harshen ka kai istighfari to bai son ya ma azaba ne. So mu dage mu istighfari yan uwa, wallahi matsalolin mu za su warware muna bacci in dai muka nace mu istighfari. Kamar yadda nace mu duka mu istighfari, amma Najeriya ana da yawa ko kai kadai kai istighfari to duk wahalar da ake ci kai ba za ka sha ba. Sai ga mutane suna ta wai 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 wai, kai dai kana jin su ne kawai, ka dan taya su kada ce kai ma abin nan, amma kai ka san baka da matsala saboda yawan istighfari. Allah ya taimake mu. Malam muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sanya wannan nasiha da kamana fi mizani hasanatikum, kuma Allah ya amfane mu da ita, Allah ya ba mu daman yawan istighfari. Za mu kira Malam Muhammad Danja ya rufe mana da addu'a insha Allah. Karmaka Allah, bismillah. Na'am. A sujjada, abin da ya zo shine yana cin azkarul masa wa sabah wal masa. Idan mutum yayi da safe to in ya mutu a wannan yinin, kamar yadda malami mana bayani, mazala ce zai shiga aljanna. Idan yayi da yamma ya mutu da a wannan daren zai shiga aljanna. So bai a rawaito cewa ana yin shi a sujada ba. Yana cikin azkarus sabahi wal masa, zikirin safe da yamma. Na'am. Ko za ku mata can.
Zo ka zauna.
Zauna mana inda a mana zauna. Mana zauna. A'a. Mana. To, assalamu alaikum ‘yan uwa musulmai. Duk wani alkhairi da yake ya kamata a bayyana mana an bayyana mana wannan ni'ima ta istighfari. Saboda haka ba abin da ya rage mana sai mu koma mu ce istighfari. Mai magana yana ce wanda ya gyara ya sani, wanda ya bata ya sani, kowa ya san kansa. To Allah ya taimake mu da gyara laifuffukanmu, mu nemi sulhu ga Allah, mu nemi yafewan Allah, mu nemi rahaman Allah. Kowa ya san matsalarsa. Saboda haka muna fatan Allah ya saka ma malam da alkhairi, kuma Allah ya mai da shi gida lafiya. Wannan shine a taƙaice. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Yawwa, akwai babban masallaci a Nariya, malam ya zo buɗe wannan masallaci wanda Masallacin Abdulkarim Abdulaziz Dahir, wanda yake jiya ma mun yi magana a kai. Muna fata Allah ya ba da mawafaka, Allah ya ƙara haɗa kan al'ummar musulmai, Allah kuma ya saka wa malam da alkhairi. Assalamu alaikum.